Za mu ci gaba da installation da kuma shirya Proxmox ɗinmu. A wannan karon muna son mu installing Ubuntu. So abin da za mu yi, za mu je web browser ɗinmu, sannan mu saka address ɗin 192.168.0.250 sai colon 8006. Idan ka sa wani IP address ɗin daban, haka za ka shigar, zai buɗe maka Proxmox instance ɗinka. Za ku ga yanzu ba mu samu wannan pop-up ɗin ba saboda wannan aikin da muka yi a baya. Idan muka zo nan, data center ɗinmu ne, nan kuma ga PVA ɗinmu, Proxmox Virtual Environment. In muka zo disk ɗin na ƙasa, local PVA ɗin nan, muka zo ISO images, za mu ga Ubuntu ɗin namu ne da muka yi shigo da shi. So abin da muke buƙata, muna son mu creating abin da ake kira virtual machine. So za mu zo nan sama inda aka ce create VM, mu yi clicking a kai. A nan ƙasa name za mu saka sunansa, za mu sa Debian, za ka iya sa ko me kake so. Then mu start at boot, za mu iya sa muna son da an kunna Proxmox kawai ya kunna kansa da kanshi, za mu iya ticking nan wajen. OS nan za mu zo, za mu ɗauki storage, nan shine local storage ɗin wanda muke da shi. Muna da available 61 gigabyte, capacity 72 gigabyte. So abin da za mu yi, za mu zaɓi ISO image ɗinmu, shine wannan wanda muka yi downloading Ubuntu ɗin nan, mu selecting ɗin shi. Then kernel ɗinmu shine Linux. So nan wajen ba wani abu da za mu canza, sai mu tafi next, ɓangaren system mu ce next. Graphics card, idan muna da graphics card a kai za mu iya sa, amma tunda ba mu da wani special graphics card za mu iya barin shi default. Sai BIOS ɗin nan, a nan wajen wasu suna amfani da SeaBIOS ɗin nan, idan kuma kana using UEFI, to ni zan yi amfani da UEFI saboda ba ni da wani special graphics card. Na ga SeaBIOS ɗin nan ya ɗan fi dacewa idan kana son ka yi amfani da PCI na using graphics card. So za mu ɗauki wannan. UEFI storage, za mu ɗauki wannan storage ɗin namu, ga shi nan na ainihin hard drive ɗinmu. Sai mu zo mu yi ticking wannan QEMU agent ɗin, yana taimakawa wajen management, sai mu ce next. A nan disk ɗin kawai za mu yi allocating how many gigabytes muke son mu bayar. Zan iya barin shi ma 32 ɗin yadda yake kawai, amma kana so za ka iya caccanzawa ka sa 50 gig ko 100 gig, ya danganta da abin da kake son ka yi. Sai mu zo mu ce next. A nan wajen CPU ɗinmu ne za mu yi assigning, wato muka duba nan za mu ga muna da cores takwas ne da mu kun tuna a baya, za mu ba da guda biyu ko za a ɗan ƙara guda ɗaya, ya zama muna da guda biyu. Sai mu je wajen memory ɗin wanda shi ne RAM, mu check next. RAM ɗin zan yi allocating 4 gigabytes, ina da 8, zan ba da 4 gigabyte, megabyte yake so 4000 shine 4 gig. Sai za mu yi enabling ballooning, ka tabbatar wannan is checked. Wannan yana baka dama a ba da abin da ake kira dynamic memory management, ma'ana idan wani virtual machine ɗin yana amfani da misali 3 gig, kuma sannan an bashi 5 gig, wani kuma yana buƙatar RAM, za a iya ɗauka daga cikin wannan ragowar wanda virtual machine baya amfani da shi a ba wanda yake so ko wanda yake buƙata. Shine amfanin ballooning ɗin nan. Sai mu ce next. A network ɗinmu ba wani abu da za mu canza. A nan wajen bridge ɗinmu ne, wannan VMBR shine bridge ɗin da Proxmox ta mana creating automatically. In mun ga dama za mu iya haɗa namu bridges ɗin da kuma VLANs da bonds. Wannan duk advanced abubuwa ne wanda za ka iya haɗewa network interface da yawa kamar da su zama guda ɗaya. Amma a nan wajen duk ba nan muke son mu ba, kawai normal bridge ɗin da muke da shi is enough. So ba wani abu da za mu canza a nan wajen, za mu ce next. Sai nan zai nuna mana summary ɗin settings ɗin abubuwan da muka shishshirya. Idan akwai abin da bai mana ba za mu iya komawa mu gyara, amma nan I think komai ya yi daidai, kawai sai mu ce finish. So mun yi creating virtual machine ɗinmu, za mu gan shi a nan sama mai tag ɗin 100 ɗin nan, ya rubuta sunan shi Debian. Sai mu zo nan sama inda aka ce start, mu clicking akan start don fara kunna wannan virtual machine ɗin. Sai mu zo inda aka ce console, za mu gani yadda za mu yi installing Ubuntu ɗin namu. So ga su nan options nan kala kala, Ubuntu server with wannan kernel ɗin, try install Ubuntu server, ga options nan kala kala dai, za mu iya zaɓen duk wanda muke so. So bari mu ɗauki kawai mu install Ubuntu server na farkon. Nan wajen za mu zaɓi yare, za mu gani ga English nan, za mu yi selecting ɗin shi, danna enter. Nan gurin kuma keyboard ne, in kana son ka zaɓi keyboard layout ɗinka, ga options ɗin kala kala. So za mu ɗauki yanda yake a default, ba wani abu da za mu canza, mu danna enter. A nan gurin kuma me kake son ka installing? Misali Ubuntu server ɗinka shine first option da aka ɗauka, akwai kuma Ubuntu server minimized wanda an ɗan rarrage abubuwa da yawa a ciki, amma wannan zai sa dole za ka ɗan yi configurations da kanka da kuma za ka installing packages. Amma normal Ubuntu server ta ɗan zo maka da default packages Za ka buƙata kamar irin su nano text editor. Mu danna kawai done. Sai nan wajen network ɗinka ne, za mu gani ENS 10, wannan shine ethernet port ɗin da muke amfani da shi. Sannan kuma ga IP address nan, ba abin da za mu canza a nan gurin, kawai mu bar shi a inda yake. Mu ce done. Nan ma za mu ce done, ba za mu sa komai ba. Nan ma kawai za mu dinga mu je ƙasa mu sa confirm, ba abin da za mu danna a nan gurin. So nan wajen kuma wajen disk management ɗinka ne, shi ma kawai za mu bar shi a inda yake, mu ce done. So nan file system summary ɗinka ne kawai, abubuwan da ka shirya kai setting. In kana son ka adjust, za ka iya zuwa kai adjusting. Ga partitions ɗinmu nan muna gani a nan ƙasa. So ba wani abu da za mu canza nan, kawai mu ce done, sai mu ce continue. A nan gurin zan rubuta suna, zan sa sunana, zan ce misali Adnan. Sunan server ɗin ina son na saka ICT, sai username ɗin zan saka pigeon, pigeon, sai creating password. Kawai sai na ce za mu ga nan yana gaya mana muna son Ubuntu Pro ne. Nan za mu gani yana gaya mana muna son Ubuntu Pro ne, so ba mu buƙata, kawai za mu ce continue, skip for now. Sai mu ce za mu iya installing SSH directly a nan wajen, amma saboda ina son nuna muku yadda za ka yi ta terminal ko da ka sami instance ɗin Ubuntu ba SSH, so ba zan yi checking wannan ba, zan bar shi kawai a done. Sai na koma can ƙasa na checking done. Yanzu zai mana installing Ubuntu ɗinmu. So installation ɗin ya gama, abin da za mu yi, za mu iya zuwa nan ƙasa mu danna reboot, za mu yi rebooting system ɗinmu. Yawwa, to server ɗin is online, za mu gani ICT login. Abinda za mu saka next shine za mu saka username ɗinmu, shine pigeon, pigeon, danna enter. Nan kuma za mu saka a password ɗinmu, password ɗin da muke creating. Gashi nan za mu gani ya saka min pigeon at ICT. So za ku ga rubutun ne gashi nan sai a hankali. So abu na farko da za mu fara yi, za mu yi updating packages ɗin. Wannan yana da kyau, sanda ka buɗe terminal ɗinka, abin da ya kamata kai kenan kafin ka ce za ka install wani application. Sai mu ce sudo sudo apt, sai mu ce update, danna enter. Sai mu sa password ɗinmu, wato sudo password ɗinmu, danna enter. In kana typing password ba za ka dinga ganin me kake rubuta ba. Kar ku damu, za mu kula da wannan rubutun. Na san rubutun bai da daɗin karantawa, shi yasa za mu yi amfani da SSH. So za mu yi installing yanzu SSH. Don haka za mu ce sudo apt install open ssh dash server dash y, sai mu danna enter. Za mu iya duba status ɗinmu da sudo system ctl status ssh, danna enter. Za mu gani is dead. Za mu gani a nan wajen ya ce is dead, is inactive, amma muna son mu kunna shi. So abin da za mu yi, za mu ce sudo system ctl enable dash dash now ssh. Wannan zai kunna mana SSH ɗinmu. Muka danna up sau biyu, za mu dawo mu ga status ɗinmu, za mu gani yanzu ya ce mana gashi nan muna gani is active. So sai Ubuntu firewall ɗinmu, za mu ce sudo apt install ufw Ubuntu firewall. Yanzu next abin da za mu yi, za mu kunna firewall ɗinmu. Za mu ce sudo ufw Ubuntu firewall kenan. Za mu ce allow SSH, wato ba SSH dama, mu danna enter. Next za mu ce sudo ufw enable, mu kunna firewall ɗin. Can mun kunna SSH, yanzu mun kunna firewall ɗin. Za mu iya duba status ɗinmu ko a kunne yake da sudo ufw status, danna enter. Za mu gani ya yi lafiya lau. So abin da muke so, muna son mu yi login through SSH ba ta nan wajen ba. Za ku ga rubutun sai a hankali.
Idan baka da Windows Terminal, ka zo nan Microsoft Store ka yi searching Windows Terminal, ka downloading wannan application. Amma tunda ina da shi, kawai zan danna Windows key ɗina, na ce Windows Terminal. Gashi nan, zan yi clicking ɗin shi. Amma kafin nan ya kamata na duba IP address ɗin ma ko? Zan ce IP A da na enter, sai na duba inda aka saka mun network card ɗina. Gashi nan 192.168.0.103. Don haka da shi zan yi SSH. Don haka sai na dawo a Windows Terminal ɗina, na ce SSH pidgin ko shine username ɗinmu at 192.168.0.103, then enter, sai mu ce yes, then enter, sai mu sa password ɗinmu, then enter. Gashi nan za mu gani mun yi login in. So abu na gaba da muke son yi, saboda za mu canza configuration file ɗinmu cikin kuma text editor ne, za mu yi amfani da nano, amma ba ta da daɗin copy and pasting. Don haka za mu yi installing abin da ake kira micro. So za mu ce sudo, bara na clearing screen ɗin nan na clear saboda na mai da rubutun sama. Sai mu ce sudo apt install micro. Wannan na fi son wannan text editor ɗin, dash y kawai, yes. Sai mu sa password ɗinmu and enter. Wannan zai mana installing micro. So zan ɗan ƙara clearing saboda kawai rubutun ya dinga zama yana sama. So abin da zan yi yanzu, muna son mu buɗe file ɗinmu na configuration file ɗinmu saboda mu tsayar da IP address ɗin ya zama static, ya zama da IP address ɗaya muke amfani, kuma DHCP baya affecting ɗin shi, wato baya caccanjawa. Don haka za mu ce bara mu je directory ɗin tukunna, mu ce cd /etc/netplan, dan enter. Zai kawo mu nan wajen. Za mu ce ls don mu ga configuration file ɗin. Za mu gani 50.cloud-init.yaml. Wannan shine yet another markup language, rubutu ne wanda ake yi na configurations. So abin da za mu yi yanzu, za mu yi amfani da micro don mu buɗe wannan. Naka za mu ce sudo micro, sai mu saka sunan shi 50-cloud-init.yaml, da na enter. A ba daidai na sa file ɗin ba, nan equals to na saka akan na saka dash. Da haka bara ne control Q dan na fita, dan danna up dan command ɗina ya dawo, sai na gyara equals to ɗin, na saka dash, na danna enter. Yawwa, to gashi nan ya dawo daidai. Wannan shine network ɗina ENS 18. So akwai abin da zan yi copying wanda zan amfani da shi a cikin nan. Bari in saka muku shi a notepad ku gani. Gashi nan, wannan configuration ɗin nake son na saka. So zan tabbatar na ENS 18 ne. Dole zan saka wannan da copying ɗin shi, control C, sai na je notepad ɗina na gyara nan ga yanda yake. Ah, sorry, bari mu maida shi ENS 18 ko, sai na copy ɗin, na highlighting komai, ne control right click, na ce copy, sai na zo na pasting ɗin shi a nan wajen. Zan yi highlighting komai, sai na danne control da shift da V dan na pasting wannan, sai na yi control Q dan na quitting, sai na danna Y dan na yi saving. So yanzu da zan ƙara buɗewa, za ku gani wannan configuration ɗin gashi nan ya hau. Control Q, mun fita. Abin da za mu yi yanzu, muna son mu yi applying wannan canjin da muka yi wa network ɗin nan. Amma sorry, ya kamata mu canza address ɗin ko 210 na saka yau, wato da 210 zan yi amfani, 192.168.0.210. Kai ma sai ka zaɓi wanda yake outside DHCP range ɗinka, sai control Q mu fita. Abin da za mu yi next, za mu ce sudo netplan. Za mu iya saka try, wanda idan da issue zai mana resetting ya dawo inda yake da. Za kuma mu iya saka apply, apply directly don mu applying wannan changes ɗin. Kawai za mu danna enter. Yanzu wannan zai iya fitar da mu gaba ɗaya. To gashi nan za mu ga ya disconnecting ɗin mu. So abin da za mu yi, mu ƙara yin SSH, SSH pidgin at, sai mu sa 210 ko 210, mu danna enter mu gani. So wannan da muke gani yana gaya mana cewa ne ko akwai wani SSH keygen da already an riga an saka a cikin kwamfutan, ko kuma wani yana ƙoƙarin yin hacking ɗinmu tare da amfani da man in the middle attack.
So already ina da SSH keygen a ciki, don haka zan fitar da shi, amma zan buɗe sabon tab na PowerShell ɗina, sai na ce ssh -keygen, sai na ce -R, wato remove kenan, sai na saka wannan 192.168.0.210, da na enter, wannan zai fitar min da shi. Abin da zan gwada yanzu shine zan yi wani SSH zuwa cikin Ubuntu server ɗina, shine ssh pidgin at 192.168.0.210, da na enter, gashi nan zan ce yes, da na enter sai na sa password ɗina. Da na enter, gashi nan mun shiga a cikin server ɗin, za mu iya clear dan mu clearing console ɗinmu gaba ɗaya. So abu na gaba da ya kamata na yi a nan wajen shine ina son na yi locking wannan IP address ɗin, ya zama cewa ko da na sake kunna hypervisor ɗita, IP ɗin nan ba zai canza ba. Zan yi amfani da sudo cloud -init sai clean, da na enter, sai in sa sudo password ɗina. Sai abu na gaba da nake son yi shine ina son na ƙara locking ɗin shi da abin da ake kira chkconfig. Zan ce sudo chkconfig +i, sai na ce etc.yaml, wato wannan configuration file namu. Da na enter, shikenan, yanzu na gama da wannan, ba da matsala. Sanda na ga dama zan yi SSH ɗina a inda nake so. Idan kuma kana son kai unlocking wannan lock ɗin da ka yi na IP address ɗin naka, za ka iya using sudo chkconfig -i, sai ka rubuta ragowar path ɗin kamar yadda muka sa a wancan. In kun lura, wannan minus i ne, wancan kuma plus i. So in muka koma cloud environment ɗinmu na Proxmox ɗinmu, za mu gani a Ubuntu server ɗinmu tana yi. In muka danna IP A, za mu gani cewa ga address ɗinmu nan ya dawo inet ɗinmu 192.168.0.210. So muka zo summary a nan, za mu ga duka resources ɗinmu, CPU ɗin, percentage da muke amfani da shi, na kuma memory ɗin muna amfani da bai ma kai 1 gigabyte of RAM ba. To wannan balloon ɗin a nan wajen zai iya amfani wajen za a iya ɗaukar 2 gig a ba wani resources ɗin ya amfani da shi, saboda ni I'm only using less than 1 gigabyte of RAM. Sannan kuma in kana son kai backup, za ka iya zuwa nan wajen backup ɗin nan, sai ka ce backup, zai maka backing up wannan virtual machine ɗin naka. Ka clicking akan backup, za ka zo mode snapshot, ya ɗaukar maka har da instance ɗinka da duk configurations ɗinka da komai da komai. Sai ka clicking akan backup. Nan za ka ƙara saka note ne in kana son wani additional bayani a kai. Sannan a nan wajen kana da wani drive ɗin, za ka iya ɗora shi a kai, sai ya zama cikin nan za a maka saving backup ɗin naka. Sannan kuma akwai abin da ake kira snapshot, gashi nan. A wannan shine now a state ɗin da nake kenan yanzu. Shi yake snapshot kamar kai screenshot ɗin gaba ɗaya abubuwan da kake da su ne, yanda za ka iya rolling back kamar da shigan Git, za ka iya komawa version ɗinka ko kuma wani snapshot na stable version ɗinka. Kamar yanzu na gama install abubuwa, zan iya cewa take snapshot. A nan wajen zan iya rubuta sunan da nake so, misali na ce Ubuntu, na sa dash setup. Idan ina son ɗauki RAM information ɗina, zan iya clicking a nan wajen na ticking, kuma ba na son ɗauka zan iya cirewa, saboda daga baya na saka RAM ɗin da nake so. Zan iya unchecking ɗinsa. Description, zan iya cewa first set up of, sorry, of Ubuntu and SSH. Kawai sai na ce take snapshot. Wannan zai min saving state ɗina na snapshot ɗina. Gashi nan ya ce okay. Zan iya downloading ɗin snapshot ɗin ma idan ina so. So a nan wajen zan gani cewa ga snapshot ɗin da na ɗauka yanzu, kuma ina nan wajen duk changes ɗin da na yi za su zama cewa su ne now. Su ma zan iya ɗaukan snapshot idan ina so. Sannan kuma zan iya clicking akan snapshot ɗin da nake so na roll back dan na dawo kan state ɗin wannan Ubuntu ɗin ko kuma wannan virtual machine ɗin nawa. Sannan kuma akwai abin da ake kira LXC containers. Wannan su ne ake amfani da su a nan, kamar container ne na Docker, amma kuma ba tare da ka installing Ubuntu ɗin ba, aka iya creating LXC container a nan wajen. Is form of a Docker, amma ba tare da ka using full operating system ɗin ba. Kawai kaga sai zama cewa akan ka use resources da yawa, wasu services za su dinga running a cikin Ubuntu ɗinka, sai zama nan kawai iya container ɗinka ce take running. So iya dai wannan abun shine zan nuna a cikin abin da ya shafi Proxmox. Sai kuma idan da buƙatar wani abu da ake So a fahimta a ciki. Nan task history ne, wannan yana logging duka abubuwan da kawai aka aikata ne a ciki. Nan console ɗinka, nan kuma summary.